Kishiyata. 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 Kishiyata.
Aliya budurwa ce mai lalura.
Ko akwai abin da kuke mata wanda ba ta so ne? Tana shan wahala fa sosai. Domin abin har ya taɓa zuciyanta.
Na ji kin yi maganar zuciya da ƙwaƙwalwa. Kai, akwai wani ƙuntata yarinyar nan da ake wanda ban sani ba ne?
Burin Hajiya Saratu, Aliya ta bar duniya.
Wannan ne amaryar taka?
Ni ce amaryar ta sun shigo sai masifa kike.
Ka cika cikakken mara hankali kuwa. Yanzu wannan ita ba mutum ba, ita ba aljan ba.
Mai gadi, masu aiki, sojan haya, kowa so yake mallaki dukiyar Aliya. Shin wa yake sa musu guba a gidan?
Ai dole sai an taho a hankali. Hajiya, ina tunanin fa abin da kika bani na sa mata ne ya jawo wannan matsalar.
Ke, ki iya wa bakinki.
In yarinyar nan ta mutu ke ma sai na kashe ki na Aliya!
Gaskiya gidan nan akwai abin mamaki. Me yasa ake yawan ba mutane guba a cikin gidan nan ne?
Kadda kana nufin mutuwa za ta yi kenan.
Ba za ta mutu ba, amma za ta zare har tsawon wata 3 ko fiye da haka.
Reza ce da ni kake zance, ba a taba ni ba ma na yanki mutum bare ka ɗaga hannu ka taɓa fuskata.
Aliya Shiri ne mai dogon zango wanda zai zo muku nan ba da jimawa ba.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Ke Yasira kike ko? To bari ki jin gaya miki. Yadda nake so dole ne abu umarni na a cikin gidan nan idan har ana son zama lafiya. Idan kina son uwarki ta zauna a gidan nan to dole ki bi umarni na. Idan ba haka ba kina ji kina gani za ta bar gidan nan. Ko in kin ga dama ki bi sawunta ko ki zauna da ni ki zama boyi-boyi na, to abin da kika zaɓa. Amma idan ba haka ba da ke da uwarki kuna ji kuna gani zaman gidan nan sai ya gagare ku. Dole ne idan za ki fita sai an sanar da ni. Idan ba haka ba kuwa.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Mero?
A'a.
To fa. Zauna a nan. Mero? Ya na ganki da akwati hakan nan da rana fatsar-fatsar. Me yake faruwa? Lafiya dai ko? Kai? Lafiya kuwa? Wanda yake ai ga amsa na gani. Ai dama na san zaman ki ba zai taɓa ɗorewa a gidan Alhaji ba. Ai na san dama da cewa taran sai ya gaji ya koro ki. Duk abin da na gaya miki sai ki ƙe ƙasa ƙasa ki taurare ki ce ke baki ji ba baki gani ba. Wa ya gaya miki ana zama a gidan miji haka sasa kai? Ai dole dama sai kin yi ɗamara. Ai zama kawai bai ganki ba. Tun yaushe nake gaya miki ki tashi tsaye. Ki tashi tsaye mu tsara ko ina a cikin gidan nan, amma kika zauna kike min taurin kai. Ai ga irin ta nan.
Dan Allah ya yi hannu ki banni in ji da abin da yake damuna.
Ke, tashi ki ba mu waje. Na ce ki tashi ki shiga ciki ko? Wai ke me yasa ba a miki magana sau ɗaya? An saki baki da saleba an bubbuɗe kunnuwa ana jin bayani.
Yaya Hanne, ashe duk zaman da muke yi da Alhaji ba zaman soyayya muke yi ba? Ashe duk zaman da muke yi so yake cimma wani burinsa?
To ai ke ma zaman da ya kamata ki yi kenan. Kowanne idan ya haɗo nashi sai a haɗa a gwara wanda ya fi wani ƙarfi shi kenan. To bari ki ji, ina tabbatar miki da cewa za ki koma gidan Alhaji. Ki tashi sanki alkafa mu tafi gidan mu kyakis.
In koma kuma Yaya Hanne? Kin ga yadda wani irin koran da ya min da na baro gidan nan kuwa? Cewa fa zai ƙona ni da raina fa. Wai saboda na ƙona wasu tarkace nashi. Daga ji fa an ce matsalar siyasa nan tasu ta taso. Shi kenan fa.
Ajiya? Mero? Ke kuwa ajiya me kika ƙona masa?
Wani busasshen mage ne fa Yaya Hanne ya zo da shi a cikin buhu. Ya ajiye shi ne fa na fitar da shi.
Haba.
Ai na san za a rina. Wa an saci zanin mahaukaciya. Ke yanzu in banda abinki akan me zaki kona masa ajiyarsa? Ba busasshen mage ba ko busasshen mutum ya kawo ya ɓoye, dan me zaki ɗauka ki ƙona masa? Yanzu ke kina ganin kamar mutum irin Alhaji Iliya gogaggen ɗan siyasa zai zauna haka ne? Haka kawai zai zauna ba siɗi ba saɗaɗa? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba Mero. Ke dai shashasha cewa wuya.
Ai ko yayi hannu da ruwana. Saboda ni ba zan iya zama da kayan haram, kayan shedan a cikin gidana ba.
Ai ko za ki ga haram. Banza. Saki nawa ya miki?
Saki ɗaya ne.
Za ki koma. Ina tabbatar miki da cewa lallai za ki koma. Ki tashi na ce miki mu je wajen mu kyakis.
Ni babu inda zan je yayi hannu. Ai na gaya miki na daina bin irin wa'innan hanyoyin na bokaye da malaman tsubbu, kuma har abada ba zan ƙara koma wannan hanyar ba.
Na buga musu waya, babu wanda ya ɗauki wayata a cikinsu. Kuma kai shaida ne, ka san irin kuɗin da na ɓatar game da zaɓen nan. Idan har ban ci zaɓen nan ba, na faɗi, to zai yi wuya in iya farfaɗowa. Na kashe kuɗi kaso 60 na dukiyata na wance kalar da ita a wannan zaɓen. Ke kuma fa me yasa za ki zo ki tsare ni da ido sai ka ce an aiko ki?
A'a, dama na zo ne akan in ji magana zaɓen abin da yake tafiya.
Da baki san halin da ake ciki ba? Oh, baki damu ma da ni ba kenan.
Alhaji, damuwar ce ta sa haka. Kaga yanzu saboda haka ma fa na fita na kaɗa ƙuri'a. Daga nan sai na shiga cikin gari in ji me ke faruwa. Ina zuwa na tadda ana ta ɗaga hoton Alhaji Murtala. Na rinƙa zara ido in ga hotonka. Sai na ga ban gani ba. Sai na ji mutanen gari suna ta cewa ma wai kamar Alhaji Murtala ne ma ya.
Zan sharara miki mari, kina ji na ko ta bawa? Kamar yadda mai ta bar gidan nan, wallahi ke ma za ki iya barin gidan nan.
Mera ta bar? Ba abin da zan ce. To Alhaji, me ya zafi haka?
Ba kya jin abin da nake faɗa ko? Za ki bi ta, kin ji na gaya miki.
Allah ya huci zuciyarka, ba zan bi ta ba. Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Allah na gode ma. A'a. Aikin zumbur ya tabbata, sai yanzu aikin zumbur ya fara aiki. Dole ne mu mai jinjina. Ga farin ciki ya samu, yanzu wanda za ka kirawo ya taya ka shine matsala. Ga wannan Bulki ta zama abokiyar gaba, shegiyar uwa mai lahanta ɗanta. Bari in gani? Bari in kirawo Saude, ya kamata in kira, bari in kira Saude. Ai kiran Saude zan yi. In shaida mata aikin bultu, ana gama aikin Laila. To a faɗa aikin Mero. Yawwa. Mu kaɗa ta a cilla ta can duniya ta bi ta lalace, in ma lahira za ta tafi ta tafi. Bari in kira Saude, ita ce abokiya. Kai! Wannan ne na kasa ma yin shiru.
Ai bari ki ji na gaya miki, ni fa siyasa ba wani damuna ta ba. Siyasan da nake so shine na soyayyarki. In na same ki me zan yi da wata siyasa? Laila mai babban suna, mai matsayi guda biyu, ga ki ƴar uwata ga kuma matata insha Allah.
Idan aka samu irin ku 50 masu irin halinka, tsaf za ku kada mutum.
A'a, to ai ƙuri'ata ni kaɗai ba za ta hana shi cin zaɓe ba ko kuma ta sa ya ci zaɓe.
Ina zuwa, zan kira ka anjima.
To shi kenan ba damuwa. Anjima idan kin gama ki kira ni da Allah, ina son na ƙara jin muryanki ko? Laila, Laila, Laila. Sai anjima.
Ki ce da har yanzu yana biyayya.
Sosai Momi.
Ai dole ya miki biyayya. Ita ma in ta yi wasa sai ta biyo baya.
Ashe haka ya Ahmad ya iya magana mai daɗi saboda hirar ma ko zuwa wajen zaɓe bai ba tun safe muna abu ɗaya.
Ai dole ya miki biyayya Laila. Ai ya dinga miki biyayya kenan na har abada. Ke idan ma ta yi wasa ita ma sai ta biyo baya. Bata san ni ba ne.
Mommy har da ita?
Eh mana, ai idan na ga dama ita da kanta ta ɗauko Ahmad ta danƙa miki a hannu. Marar mutunci kawai, wadda bata san zumunci ba. Ai abu Allah annabi sai ja da baya take dole sai ta sa mutane suka sauka shoulder.
Ni dai Mommy ina son ya Ahmad ko ta ya ne I love him.
Kar ki damu, shi ma haka yake son ki. Sannan kuma da kin ga alamun ya fara ja baya ko kuma magana kike mishi kika ga baya amsa miki da wuri, ki ƙoƙari ki gaya min dan mu taro shi. Saboda na san ita ma tana nan tana ƙoƙarin sai ta jiyo da hankalin shi.
Kai Mommy na gode kin mun ƙoƙari wallahi.
Dole ne miki ƙoƙari, my only daughter. Ai ina yi dan ke ne.
Kin san Allah? Za ki koma gidan Alhaji Iliya. Ba za mu taɓa yarda yaƙi ya ce mu ba. Na tabbatar miki da yanzu suna can suna yi mana dariya, mataimakansu sun yi nasara akan namu. Taurin kan tsiya ne da ke Mero. Tuntun nake gaya miki gidan miji ba a zama haka. Ki yi ɗamarar da za ki zauna ki riƙe gidanki. Ke meme kika ƙe ƙasa ƙasa kika ce ke ba ke da wannan tsarin ba. Wai ke ga ta Allah. To yanzu banda abinki Mero, waye ba na Allah ba? Kina sallah kina salati. Dole ne idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Waɗannan muna sallah muna salati kuma rahaman nan ta Allah ce. Haba.
Yaya Hanna, ni fa ba zan taɓa komawa gidan Alhaji fa ba. Ke kin ga abubuwan da na gani ne sun wuce tunanin mai tunani. Ina gaskiya ba zai yiwu ba.
To yanzu banda abinki Mero da kika ce ba za ki koma ba, a ina ne a duniya za ki shiga ba ki ga irin abin da kika gani a gidan Alhaji Iliya ba? An gaya miki kowa shashasha ne irin ki, haka kawai mutum sai ya zauna sasakai. Ai dole gidanka sai ka tsare shi.
Dan Allah ya Hanne, ki banni in ji da abin da yake damuna. Me yasa kike so ki zame min rana zafi inuwa ƙuna? Shi ya sake ni, nan kuma na zo yaya Hanne, maimakon ki rungume ni, ki sama min farin ciki, amma ke ma kina ƙoƙarin ki cusa min wani baƙin cikin daban. In ban zo nan ba ina zan je? Ke kaɗai nake da shi, gashi iyayenmu sun rasu. A wurin ki fa nake tunanin zan samu kwanciyar hankali saboda ke ce dole na. Ba ni da wacce tafi ki.
Shikenan Mero. Allah ya kyauta. Yanzu abin da za a yi ki tashi mu shiga ciki. Ki aje kayanki ki huta ko? Allah ya kyauta.
To ni dai ba abin da nake buƙata kamar kwanciyar hankali da zaman lafiya a gidan ƙanina. Amma abin mamaki shine lokaci guda kika shigo gidan nan, kika sa ya kori matarsa ta tafi ta bar mishi 'ya'ya biyu. Kika kasa riƙe 'ya'yan nan. Aka dinga garari da su, ƙarshen ta 'ya'yan nan yanzu a hannun mai aiki suke.
Ni na ce ba zan kula masa da.
Ke, kin ga kar ki saki idan yana magana ko ni ba na taron numfashinsa, kar ki saki ki faɗo ta magana a nan gurin na gaya miki.
Jamilu, ai wanda ka bata ta ƙarasa. Yau in bata yi haka ba zan gane ta tacciya ce?
To shi ɗin me yasa zai je ya ƙaro aure? Dan me yasa zai je ya auro wata?
Ita waccan ɗin wani abu ta yi miki da aka kawo ki?
Wani abu ta yi mana, ai ku caka ce kuma ƙazama, in ba haka ba me ma amfaninta a gidansa? Kuma wallahi Jamila Allah ya isa tsakanina da kai. Ne maka rana kuma kai min dare. Na rufa maka asiri amma ka tona min asiri.
Ka ji ko yaya? Ka ji irin abubuwan da take faɗa ko? Saboda ita bakinta in za ta faɗi magana kwata-kwata ba ta samun linzami.
To ai idan kina tutiyar cewa ta gaza akan ƙazanta, ke kuma fa? Ke kuma kin gaza ta duk wani fanni. Tarbiyya, ladabi, biyayya, girmama na gaba, kulawa, duk kin gaza ta wannan fagen. Kin ga ta miki 4-0 kenan. In ita ƙwaya ɗaya ne, to ke huɗu kika rasa. Kin gane ai? Jamilu, wannan ya tabbatar min da cewa lallai gidanka ba zan iya gyara ma shi ba. Saboda ka gane takun da ka biyo kenan, kuma haka za a dire. Illa iyaka abin da zan ce, Allah ya baku zaman lafiya, an zaman lafiya mai yiwuwa ne. Amma wannan dai, wannan ba za a iya gyara gida tana gurin ba.
Gaskiya ne. Bari ki jin gaya miki duk abubuwan da yaya ya lissafo kin rasa su dan baki da su. Kuma wannan dalilin ne yasa na auro Lantana na kawo ta cikin gidana.
Ba lantana ba, Allah ya kawo ta. Daidai nake da ita a cikin gidan nan.
Mu ma kuma daidai muke da ke. Ban mu isa biki isa a ce mun auro macen da ta juya mai da ta ga dama ba wallahi. Ba dan mijinki ba. Da a ce igiyar aurenki hannu take yau da kin ga aiki da cikawa. Mu za ki wa fitsara, ke din banza ke din wofi. Ki ta tafiya mana da kika kafin ki tafi ma wasu sun tafi kuma haka muka ci gaba da harkokinmu. Ka zo ka ɗauko mun fitsarar raka mun a cikin falo ta zo za ta yi fitsara. Ni za ta yi wa rashin mutunci, ni mutuncin gare ni na ga dama.
Assalamu alaikum. Suna na Gambo. Duk mai lakabin suna Gambo, wani lokacin ma in ya ga dama har ya fi tagwaye ƙwari. Lakabin ɗan Barna shi ma in kiyata ne. A har kullum ina gaisuwa ta ban girma da jinjina ga Excellency ya zagato Gwamna Abba Kabir Yusuf. Allah shi ne da lokaci. A wannan lokacin da ake ciki, Allah ya fifita wannan cibiya ta Almubaraka ta yi fice wajen ba da wannan magani na HIV da kuma amfaninsa a jikin duk wanda ya karɓe shi. Maganin HIV da nake maganarsa a halin yanzu, yaro ƙarami na goye zai iya amfani da shi. Haka babban mutum daga shekara 1 har zuwa 80 zuwa sama. Wannan Allah ya halicce shi da cutar kariya, wato mai jini SS, kai har ma mai jini AS, wato mai cutar sikila. Wannan magani shi ne ya dace da shi. Maganin ya aminta, ya inganta, ya haɗu. Idan ya haɗu da jinin mai cutar sikila, korar sikila yake da gaggawa cikin yardar Allah. Idan mutum mai cutar sikila ya zai sha mamaki. ₦5,000 ne kuma kacal abin sadaka nasa. Amma masu cutar sikilar daga yara zuwa manya, idan muka ambaci 5,000, hankalinsu sai ya karkata akan jarkar ɗaya za su yi amfani da shi. Yanayin daɗewar jinyar a jikin marar lafiya da kuma kwanakin da ta yi a jikinsa takan sa in ya faɗa mana mai amfani da roba sama da ɗaya mu ba shi ita. Da wannan na 'yar doguwar robar da kuma na wannan jarkar half lita duk ɗaya ne. Hasali yaro ƙarami na goye shi ne yake amfani da wannan. Babban mutum wanda zai iya shan jarka ɗaya daga safiya zuwa dare shi ne ke yin amfani da wannan.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
Muna a Gwange layin Tanki gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa gidan Maryam Giwa.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki muna garin N'Djamena unguwar Gasi daidai Asambul.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine ke tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV sannan kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Ina masu aikata istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken itatuwa daga ƙasashe daban-daban kamar ƙasar Egypt, ƙasar Sin da ma sauran ƙasashe na Larabawa. Ina masu fama da matsaloli na rashin haihuwa, matsala ta ciwon ƙoda da sikila har ma da ciwon hanta. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsala ta jinnu, iska, sihiri da sammu duk muna ba da magani. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite da Marazen jikin Yunal inda ake gwaje-gwaje. A Kano muna titin Zoo Road opposite Sahad Store cikin Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. Sannan a jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. A jihar Lagos muna Agege Morikas. Sannan a jihar Katsina muna opposite da Riyadul Qur'an. A garin Mubi za a same mu a daidai bakin kasuwa. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa cikin Musayyab Plaza. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi ma za ku same mu a cikin AIB Plaza. Al'ummar jamhuriyar Nijar za ku same mu a garin Yamai. Sannan a Maraɗi muna kusa da kasuwa Grand Marche de Maraɗi. Cibiyar Kashful Alil muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar mu ta Kashful Alil tana marhaba da kowa.
Husna.
Na'am.
Alhaji ya kori Mero, kuma korar da ya mata korar kare.
Baba ya saki Mero.
I mana, ya sake ta ta tafi, kuma ba za ta dawo ba har abada. Shi sa na bugo maki domin kowa ya kare iyakarsa. Don na imanin Mero tun da ta tafi, yanzu ba inda za ta waiwaya sai baya.
Nan ma an riga ta, domin jiya an ɗaura auren Jamilu.
A'a. Shi yasa na ji muryarki kamar an maki duka? To kin ga, ki daina kuka. Ki samu lokaci ki zo ki same ni mu san shirin da za mu yi. Ai yanzu muka fara wasa.
To Hajiya, zan zo insha Allah.
Saboda ai duk yanda za a yi dai, ba zan yadda ke ba, ‘yata ce ke. Dole ne mu haɗu mu san yadda za mu yi mu tsira. To ina da wasu ne da ta wuce ki? To shi kenan, Allah ya kai mu, sai kin zo.
Yawwa, ai na ce ai nan ya ishe ki, ki ɗan yi zaman ki ko ba wani matsala. Saboda haka ke Za ki kwashe kayanki, ki koma ɗakin uwarki. Ga ƙanwata ta zo a nan za ta zauna.
A'a. Haba yaya Hanne. Wai har yanzu ba za ki canja hali ba? Ya za a ki kore ta ita da ɗakin ta ya Hanne? Nan ɗakin in ta fita ta bar min shi ya zan yi da shi rai ɗaya? A'a. Ta yi zaman ta mai zaman mu tare, haka ma ya ishe ni.
Ai kin gani matsala ta da ke kenan. Gwana mai iya jiyar miji. Eh, ta ce a hannuna ya mutu, ki kiyaye ni ki fita daga idona in rufe. A cikin gidan nan ni nake faɗa a ji. Saboda haka yadda na ce haka ake yi, dole ne bin umarni na ake sau da ƙafa tun daga sama har ƙasa, tun daga mai gidan har zuwa matar da wa'annan 'ya'yan nata. Saboda haka abin da na ce haka za a yi. Baki ji abin da na ce miki ba ne? Taɓi. Ke kuma na dawo gare ki. Ba ruwanki da tsari na, abin da na ce a yi a gidan nan abin da za a yi kenan. A nan za ki zauna kuma ba za ku zauna taron ba. Idan kuma har ba ta zo ta kwashe kayanta ba, to za ta tsince su a waje. Saboda ko ɗakin uwarta na ce ki koma ki zauna, haka za ta haƙura ta san inda za ta zauna kuma ki shiga ciki ki zauna. Bare ɗakin 'yarta?
Haba yaya Hanne. Wai a rayuwa a cewa ɗan adam ba zai iya canja hali ba? Yaya Hanne, har yanzu baki canja wannan halin naki ba? Gaskiya wannan ba yi bane.
Ke Mero, fita daga ido na rufe. Wannan tsare-tsaren naki da kika canza, ki tattara su ki bar su a cikin zuciyarki. Ba fa zan lamunci wannan shishigin naki ba. Kin ji na gaya miki, kada ki kuskura mu sa kafar wando ɗaya da ni da ke. Don ko in haka ta kasance ta wajen taki ce za ta yage. Yawwa. Ki kiyaye ni, kin ji na gaya miki. Arziki ne ki zauna ki ci arziki ki ba arziki a mazauninsa. Yadda na ce a yi abu umarni na sai a zauna lafiya. In kin ga za ki zauna a ɗakin ga ɗaki nan ki zauna. In kuma baki yarda da yadda na ce ba sai ki naki tsarin.
Umma wallahi ba zai yi ba. Yanzu ni da gidan ubana ɗakina a ce wata banza ta zo an hana ni kwana a ciki. Wallahi ba zai yi ba, ba mai raba ni da ɗakina.
Yusra, ki daina kuka Yasira, ki yi haƙuri. Babu yanda za mu yi da yaya Hanne. Baban kuma ba yanda ya iya, sai abin da ta ga dama shi take shukawa a gidan nan. Don haka idan har kika ce za ki matsanta, abin zai zo ya shafe ki. Ni ma kuma zai haɗa da ni.
Yanzu Umma muna ji muna gani an ƙwace ikon komai daga hannunki kenan.
Mero?
Na'am. Kin ga Yasira. Ki yi haƙuri Yasira. Ki yi haƙuri akan abin da yayata ta miki. Ni ma kaina ban ji daɗin hakan ba. Kuma zuwa na gidan nan naku dole ne sai dai in zo wurinta saboda bani da wacce ta fita.
Mero? Dama ke ce? Aurenki mutuwa yayi?
Kaddara ce ta sake kashe min wannan auren mu.
Assalamu alaikum. Sannu Alhaji. Sai fa haƙuri. Ka san ita rayuwa haka take, sai haƙuri fa. Wata rana ka samu, wata rana ka rasa. Haka duniya take. A'a, Alhaji, mutanenka ne suke kiranka. Ya kamata ka je, ko za ku yi wasu 'yan dabaru yadda za a gyara wannan lamarin, ko da yake aikin gama ma ya riga ya gama. Tunda abu dai har yanzu bai yi kyau ba.
Tabawa.
Am Alhaji.
Tabawa.
Na'am Alhaji.
Tashi ki fita a ɗakin.
Haba Alhaji. Ya za ka zauna kai kai kaɗai a cikin wannan matsala? Ha? Babu wani mai lallashinka a kusa da kai.
Ai kana buƙatar wanda zai rarrashe ka a kusa da kai baka haƙuri ko? Tunda dai ni ɗin nan dai ni ce dai. Tunda Mero ta riga ta yi tafiyanta.
Tabawa, hawainiyarki ta kiyayi raba ta. Wallahi ki kiyaye ni. In kika yi wasa, za ki bi Mero. Kina ji na ko?
A'a, tuba nake yi. Ba zan bi Mero ba. Na lura cewa ciwon tafiyan Mero ya fi ma ciwon faɗuwar ka zaɓe. To Meron shaida maka insha Allahu ta tafi kenan har abada. Kuma duk mutumin da ya haɗa ka da Mero ko ya kawo ma Mero, wallahi cutar ka yi. Bakinsu ɗaya. Da ba Mero a cikin gidan nan, me baka nema kake rasa? Me kake nema kake rasa?
Na lura ba kya jin magana. To duk kalma ɗaya idan kika furta, ina mai tabbatar miki da cewa daidai take da kalmar saki. Idan kuma kina musu, ki furta yanzu.
Na yi shiru da bakina saki. Ba da ni ba. Na yi nan. Wace ni?
Don haka ni ban zo domin in cutar da kowa ba. Sannan kuma ni ba jimawa zan yi ba insha Allahu.
Ai na san ki Mero, ba ki da matsala. Ko a zamanmu na farko da muka yi da yayarki, babu ruwanki. Ba ki shiga harkar kowa, kuma sannan babu ruwanki ba kuma kya zagin kowa.
Au, ke ki ce kina nan, ina can ina ta faman neman ki. Kin zo kun haɗa kai kuna faman kace na ce, ke ga ɗakin ƙanwar uwarki kin samu ko?
Ni fa yaya Hanna ba wani abu na shigo yi ba. Kawai dai na shigo ne fa mu gaisa.
To in ban da banza ce ke sakarai shashasha wacce bata san ciwon kanta ba, da ke da ita waye kamata ya je ya gaida wani? Ai ke ya kamata je ta same ki a inda kike ta gaishe ki daga ita ku haƙƙiyar tata. Ba ke bace baƙuwa? Shikenan saboda neman dalili kin kamo hanya kin taho kin zo kin nemi gu kin zauna kin yi dirshan kin dararrashe.
To amma dai yaya Hanna dai ai gani ne dai amma.
Kin ga rufe min baki. Ki rufe min baki na ce miki. Yawwa, ba na son shishigi a cikin al'amurana. Ki zuba ido duk abin da zan yi a cikin gidan nan ki kalle ni. Idan kin ga za ki iya, idan ba za ki kalla ba ki kauda idanunki. Kin ji na gaya miki, na gargaɗe ki akan shishigi Mero. Maƙiyan nawa, ki biyo ta har ɗaki ki zo kin zo kin yi darshe darshe a bakin gado. Sai ka ce ƙanwar tsohuwa.
Baba Lije, tambaye ki nake me ke a kicin?
Na zo ne in dafa wa yara abinci.
Yara kika zo dafa abinci. Me yasa ba za ki amfani da kicin ɗin gargajiya na waje ba? Dole sai kin shigo cikin gidana.
To ai na ga da wannan ɗin da wancan ɗin na wajen ai duk na ubansu ne.
Ok, Baba Dije na ga alama fa kin fara rena ni a cikin gidan nan. Duk damar da kike takama da ita wadda Jamilu ya baki, kike iya abin da kika dama a cikin gidan nan. Kar ki bari haƙuri na ya ƙare a kanki. Idan haƙuri na ya ƙare a kanki zan miki abin da sai kin gwammace baki zo duniya ba wallahi.
Haba Husna, yanzu da girma na da komai da shekaruna, amma ki kalle ni ki riƙa gaya min irin waɗannan maganganun. Na fa haife ki ba haife ba.
A'a, dakata. Kar ki sake ki ce kin haife ni. Ba ki da wani alama ko kamanni da mahaifiyata. Ke da ita ba abu ɗaya ba ne ba, baki haife ni ba.
To amma ko ba komai ai na yi sa'anta ko?
Ba ki da haɗi da mahaifiyata shine abu ki daina haɗa kanki da mahaifiyata shine abin da nake nufi.
To na ji, ki yi haƙuri. Amma dai abinci ba zan fasa dafawa ba.
Ra'ayinki, amma dai yanzu fita zan yi. Idan na dawo na tarar a cikin wani abu na kicin ɗin nan nawa kin yi amfani da shi. Me raba ni da ke a cikin gidan nan? Sai dai Allah.
Ikon Allah. To ni na ga abincin nan ni ba zan dafa ba ne don in ci a cikina. Yaran nan dai 'ya'yan mai gidan su zan dafa abinci. Hai! Ohoho! Iko.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yawa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince a bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi. Idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewan al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza daidai gidan man Ada kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7 sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Benin shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi yamma da masallacin Jingile Benen Janu Farmasir Gobir saman Bene.
Haba dan girman Allah, haba dan Allah, haba dan Allah dan Annabi, haba dan Allah dan Annabi. Ka duba wayan ka kira nawa na maka. Dole sai da ka zo ka sa na zo nan din dai.
Ha? Wallahi gashi miss call ɗinke gashi. Kin san wai tana sale ne. Sorry my customer. Sorry.
Ba komai. Zuwa ne dai kamar yadda aka saba.
Okay.
Datar dai zaka saka min na yi na yi na yi in saka da kaina. Ya ƙi saukuwa. Shine nace bari in zo ka saka min. Shi yasa nake ta kiran ka da ka gaya min ko da yanda zan yi in saka. To shine sai dai da kabari din na zo.
Wato wani application aka samu CMC Telecom. Kina shiga cikin Play Store kin gani ko? Kin gani ina danna ba gashi ba? Kin ga CMC Telecom application din kenan. To shi wannan CMC Telecom din kina buɗe shi kin gani? Shi zai baki dama ki subscription na StarTimes, ki sayi data, ki katin waya da kuɗin biyan wuta NEPA da sauran nau'in abubuwa.
Dishi kaɗai?
Duk a cikin wannan application din. To da kin danna in kika register abubuwan ga sanan kin ga su a jejjere.
Gaskiya ka cuce ni. Yaushe abun nan ya zo?
Wallahi ma kwastoma na ga harkokin ku ne da gobe kuma kina tafiye tafiye kuma ba kya zama. Yasa nace in gidan nan kika zo sai in karanta miki wannan al'amarin.
Yanzu shi wannan CMC Telecom din ina gida zan biya kuɗin wuta, in biya na in yi subscription duk in wani duk wani abu da duk haka?
Har DSTV.
Ba dai magana cuta dai ko?
Babu. Ma kwastoma babu.
To wannan ai abu ne mai sauƙi.
Shi sa ai ni kin gani yanzu?
To ba za ka ƙara gani na ba kuwa.
Ni ma din dai ba wai kin ga tunda harka nake na communication na irin wannan. So amma kin gani ni kai da application ya zo min na samu ina ta
Albishirinka, albishirinka, yanzu duk ɗiyan ɗaki na gabaki ɗaya zan je musu downloading. Na huta.
Kullum ina gisa data, to na huta yau. Alhamdulillah, alhamdulillah, sai mun yi waya.
Hello, Alhaji Kabiru.
Alhaji Iliya, dan Allah kana ina ne?
Ina gidana.
Alhaji Iliya, dan Allah ka bar gida ka zo ka same mu, saboda har yanzu tsuguna bata ƙare ba. Yanzu haka muna nan muna tara bayanai waɗanda za mu yi amfani da su domin mu canza komai daga nan zuwa lokacin da za a sanar.
Ga babu wani abu da zai wakana. Ni an riga an gaya min ba zan ci zaɓe ba fa. Ku daina ɓata lokacin ku kawai.
Haba Alhaji Iliya, ya za ka yi wannan tunanin? Ya za ka dogara akan wannan dalilin? Ita siyasa ba a sanin macito sai miya ta ƙare. Saboda haka ka bar gida ka zo ka same mu. Ga ni ga ciyaman na fati ga kuma sauran abokan gwagwarmaya. Ka zo ka same mu don Allah.
To ina zuwa, amma magana ta gaskiya ba zan ƙara kashe ko sisi ba saboda na gaji da salwantar da kuɗi.
To Alhaji Iliya, akan wannan? To kai in ba za ka kashe ba, mu za mu kashe. To dama kai nawa ka kashe ba? A'a, nawa ka kashe?
Shikenan, ga nan zuwa.
Haba, haba, wannan wani irin rashin mutunci ne, saboda Allah. Ni da ma ba a ta ni. Shi kuma Alhaji tun da ya shiga wani yanayi gaba ɗaya ba ma a hayyacinsa yake ba. Ita kuma ogan Hajiya Mero ita kuma ta bar gidan. Shi wani Ahmad dama shi ɓangarensa ba ma hankali za a samar da shi ba tunda mutum ne yake shaye-shaye. Shi kuma wannan Abaya Yazidu kowa yake ne shi ne ban ma san sunansa ba. Kawai shi kenan idan zaman ban da ma na samu wani ɗan burodin. Kai, kai. Ni fa wallahi tallahi ba ruwana da wannan matsalar ta shafe su. Kawai ni dai abinci kawai. In dai da abinci to ni fa hankali na a kwance. Hawa.
Kai, Mudi!
Na?
Kai kake a nan a zaune. Je ka buɗe mun ƙofa.
Aha.
Mu je mu.
Haba, haba, ai ba zai yiwu ba. Magudin zaɓe, Alhaji, kamar ka kafi kowa farin jini a garin nan, amma a ce an kada kai? Iya? Wallahi ba za mu yadda ba wallahi.
Buɗe da Allah, buɗe.
A'a, ni wallahi da ta Abuja zaka tafi wallahi, kotun ƙarshe wallahi zaka je. Allah Alhaji, wallahi Allah. Haba, kafi kowa farin jini.
Ina ma magana sai surutu kake yi.
Alhaji ganin ya uwa fuskar ka baka sha ba.
Ka buɗe!
Uwa baka sha ba.
Kada ko da wasa wani ya zo ka bar shi ya shiga gidan nan. Duk wanda ya zo ka ce bana nan.
Shi kenan Alhaji.
Kana ji na?
Ina jin kawai.
Buɗe, buɗe, buɗe.
Wai kamar kai a ce an kada kai. Wallahi na jawo shi wallahi a ce.
Sai kayi Alaji, barka da fitowa, sai kayi Alaji, ko garin ba kowa. Sai kayi Alaji. Mu wallahi mun san akwatin da aka yi ma kuɗin nan. Wallahi duk abin da kace sai mun sassaka mutum. Sai kayi Alaji. Alaji ya kamata a ɗan rage mana wani abu.
Alaji, kuna sigari Alaji.
Kai, nan gayan ɗan lawaha ne kai. Ci gaba da tafiya kawai, ba zai ba. Ci gaba da tafiya.
Munafukan banza kawai maƙaryata. Wataƙila ma duk cikinsu ba wanda ya yi zaɓen. Kun zo ƙofar gida kuna ta damun mutum. Na rasa kujerata. Na rasa mero. Dole ɗan tsito ya yi bayani. Ya zama dole.
Tsakanina da ke ‘yata babu gaba, ba kuma mugunta. Yanda na yi nasarar korar Mero daga gidan nan, haka zan tsaya tsayin daka in ga bata koma gidanki ba.
Ni fa Hajiya yanzu ba mai raba ce matsalata. Amaryar da Jamilu ya aura 'yar shi wace fa. Kin san ba irin shirin da ba za su yi ba don ta ƙwace miji.
Su fa nasu suka sani kaɗai. Mu ko mun san namu, mun san na waɗansu wuraren, kai har nasu ma duk mun sani, to kuma meye damuwar ki? Yanzu yaƙi biyu ne a gabanmu. Hana Mairo dawowa nan gidan da hana ta komawa can gidanki da kuma tura ta da za mu yi gaba ta tafi can duniya ba za a ƙara jin ɗuriyarta ba.
Har illa ma sha Allah ma kuwa.
Mu ƙwato Ahmed daga hannun Umma Bilki, mu raba shi da Laila, sannan mu rama abin da suka yi masa. Ina so in sa mata baƙin jini da ba wanda zai iya zuwa gurinta. Haka za ta ƙare har abada ba za ta yi aure ba. Kai hatta da gurin ƙawayenta ma in ta shiga a tarwatse a batta.
Hajiya, Laila fa 'yarki ce. Ke da Umma Bilki uwa ɗaya uba ɗaya kuke fa.
Husna kenan. Ai shi yasa na sassauta mata. Shi yasa na sassauta mata hukuncin da na ɗaukan mata. Ita Bilkin bata san cewa Ahmed ɗanta ba ne? Ta haukata min shi ta karkatar da hankalinsa akan ‘yarta ita kaɗai.
Hajiya, Umma Bilki ita ma fa ba a zaune take ba. Dan na san ita ce take raka ki wasu guraren ma.
Ina da wacce tafi Bilki shu'umanci. In ana magana Hajiya Saude, Bilkin me? Habawa ne ita?
Haka ne. Amma gaskiya abin da Umma Bilki ta fa bata kyauta ba. Idan ma Laila tana son Ahmad ne, ai sai abu abin a hankali ai dabara, ba wai sai an bi ta ƙarfi ba.
Ƙyale ta mana Husna. Ai ta san ni ko ni wace ce. A yanda na fita a girme a haihuwa, haka na fita sanin duniya. Ƙyale ni da ita.
Hajiya, na ji ana cewa fa Baba ba zai kai zaɓe ba wannan karan.
To dama ta yaya zai nasara? Ta yaya zai ɗau auro mai farar ƙafa ya ce zai ci zaɓe? Ai ba zai yiwu ba.
To kenan mai duban nasa ƙarya ya masa? Tunda cewa suka yi ai mai race nasararsa.
To da can kafin Mairo ta zo gidan nan, me ya nema ya rasa? Ai kawai cutarsa suka yi, suka haɗa baki suka zalunce shi, suka cinye mai kuɗi. Sai je ya ƙarata, ni kin ga ba ruwana ko Alhaji ya ci zaɓe ko kar ya ci zaɓe duk uwar ubansu ɗaya ba abin da ya dame ni.
Ya dai cin.
Ba zai cin ba ma, ya ƙyale shi. In ya cin ma uwar me yake ƙulla min a gidan?
Dole na ɗauka don har yanzu Mairo tana raina. Salamu alaikum.
Na gode Alhaji, na gode. Na ƙara godiya matuƙa da ka ɗauki wayan nan. Dan Allah Alhaji yanzu kana ina? Ka taimaka ka zo mu zauna mu gyara al'amarin nan.
A yanzu dai kam ba zan iya zuwa ba, saboda ina fama da ɓarnar da Mairo ta yi.
Ai na san laifinta ne Alhaji, na san laifinta ne. Amma dan Allah ka daure ka zo mu yi magana sai mu gyaran tare.
Zaudu, menene hujjarka kuma kai ka ga takardar shaida cewa na cewa ta fito ko kuma ka ga takardar saki ne a hannunta?
Jamilu kenan. To ai bana buƙatar sai na ga wai hujja a hannun Mero ta cewar wai an sake ta kowa, saboda zahiri na gani kuma ni ba yaro ba ne ba. Kaga a yanayin fa da na ganta ta fito, na farko ta fito da jaka niki-niki a hannunta ita kaɗai ba tare da ɗan rakiya ba, sannan tana kuka ko da ƙani ma ka san kuka take yi. Ai wannan kaɗai ya isa.
To lallai ina jin auren mai ya mutu kenan.
A ba tabbas. Ba dai ka tabbatar ba, saboda abun mamakin shine ta ya za a yi Alhaji ya bar Mera ta fito ita kaɗai daga wannan gidan ba tare da ɗan rakiya ba. Ka san abu ne mai wahala. Ka tuna fa irin sanda Alhaji yake mata.
A kaga da Allah, na ni kakkai mun wannan maganar. Babu ruwana da wani san da yake mata. Ka gani yanzu kai ina kake tunanin ta yi, ina ta nufa?
To wa ya sani? Kawai dai sai dai mu addu'ar Allah Ubangiji duk inda ta tambaya Allah ya kare ta. Amma ni shawarar da zan baka Jamilu, kar ma kai ƙoƙarin sa kanka a ciki, ba ruwanka. Yawwa.
A ha. Ce kai in shiga yi.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke ba da a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Momi ce. Assalamu alaikum momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12 Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Lawal Ahmad Jamilu a cikin fim ɗin Kishiyata. Wannan fassa a Kishiyata season 4 kenan na yan downloading ne, wanda yan downloading kuke saya ku makale a shagon ku domin ku zinka saukewa kuna cin gashin kanku, kuna cin halakun ku. Duk wani downloading da bai da wannan poster To ya sani idan aka kama shi yana tura Kishiyata, to za a ɗauki tsauran mataki a kansa, kuma kada ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Wannan ita ce posta ta Kishiyata, kuma gashi nan Abba Dan Ujile da kuma Mai Siga, duk kun san inda kuke saya, su ne waɗanda ake sayan wannan posta a wurinsu. Wannan ya zama kamar receipt da za ku iya makalawa a shagon ku, ku sauke fim ɗin Kishiyata, ku ringa tura wa mutane kuna cin halal. Saboda haka a Kishiyata kenan season 4, insha Allah tana nan, ku je ku neme ta a kasuwa. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.